Wannan mace ta an sake ta, tana cikin idda, menene ga lokacin aikin haji ya zo, ya za ta yi? A cikin Mughni na Ibnu Qudama ya ce, innal mu'iddata min al wafati, in ta rasuwa ne, wato iddar rasuwa ne, laysa laha an takhruja ila al hajj, ba ta da daman fita zuwa aikin haji. Wato wannan wajibin na takaba ya ɗara aikin haji a nan gun. Ku duba jama'a, shi kuma ba cika cikin cika cikin musulunci haka. To amma dai kam ƙarfin da Allah ya bashi a nan gun, saboda aikin haji zai karɓi tarahi, shi kuma wannan baya karɓan tarahi, zai karɓi jinkiri shi, don zai iya cewa a bari sai shekara mai zuwa, ko ba zai ba? Yanzu misali ranar da za ta sai ta haihu kam ya za ta yi? Oh, to a ce dole ta haƙura, in miji ya rasu kuma ta haƙura kar ta je aikin haji sai shekara mai zuwa. In ya so a bar kuɗi ma gaba ɗaya a wurin, shekara mai zuwa ba ta garanti kawai ta zo ta tafi. To saboda wannan yana karɓan ƙaurarwa, amma shi ita ta kaba ai ba ta yadda a ƙaurar da ita ba. Cewa suka yi ko da mutum, wato mahaifin mace yana kwance a asibiti, amma mijinta ya rasu, to ba ta da ikon kwana a asibiti. Ina ga mun taɓa tattauna wannan matsalar. Za ta je kam ta yi ne a asibiti, amma kwana ba zai ta yi ba. Me dalilin su? Suka ce akwai wata mace a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mijinta ya rasu, amma mahaifinta makaho ne ko kuma ma'abocin laruri ne, dole sai ta je ta hidimta mai. Sai manzon Allah ya ce to ki je ki hidimta masa, amma duk yadda aka kawo ki dawo ɗakin ki kwana. To saboda haka tun daga abun da annabi ya hukunta, to haka kuma in abun ya faru a yau, sai dai a samu duty duty, ita ta je ta yi ne, amma dare a samu wani. To nan ma fa abin da ya sa muke ganin nauyin abun, asibitocin ƙasashen da suka ci gaba, waye yake zuwa kula da mara lafiya? Na ana shigar da marasa lafiya ga an sa shi a ambulance, kun rabu da shi, kai da ganin sa sai ran da in aiki aka masa, sai ran da aka gama aka fito ma da shi. In kuma ba aiki ba ne, sai ran da ya samu dama dama ka gaishe, ko kuma ka wuce da shi. Kaga su ba ruwansu da magana, magana ma ba ta damu su, don an ce bata je ta kiyaye ta kula da hidiman mahaifinta ba, dama wa yake ta je? Da yake nan ne abubuwa suna da sakaci, shi yasa kowa sai ya je ya tsaya kan marasa lafiyansa. To kaga wannan matsalar su ba sa ganin ta matsala ce ta damuwa. To ga malluma a cikin sahabbai da suke da fahimtar cewa mace na iddatul wafati ba ta fita. Wannan shine fahimtar Ibn Umar da Uthman dan Affan a sahabbai. Akwai Sa'id bin Musayyib a tabi'ai da Qasim dan Muhammad a cikin tabi'ai su biyu. Bayan tabi'ai akwai Malik da Shafi'i da Abu Ubaidin da ashabu ra'i, ana nufin su Abu Hanifa. Qultu, mai littafin ne ya ce, wa rawa Abdurrazzaq Sanani ya rawaito daga Abdullahi dan Mas'ud daga Ibn Umar, su ma fa sun ce haka ne. Wa ruya bi isnadihi an Mujahidin qala kana Umar wa Uthman yarji'anihinna hajjati wa mu'tamiratin min Juhfa wa min Zulhulaifa wa min Zulhulaifa. Wa bi isnadi an Mujahid an Sa'id bin Musayyib qala rudda ورد عمر بن الخطاب رضي الله عنه نساء حاجات أو معتمرات توفي أزواجهن من زهر الكوفة. Kunji Umar ibn al-Khattab an ruwaito cewa ya samu wasu mataye da shi da Uthman dan Affana duka suna fa har sun fito abu da Zulhulaifa fa, kaga sun yi shiri sun fito gida har sun zo miƙaci. To amma yana cewa a wance mijinki ya rasu, don saboda haka aikin hajji ya sauka ƙarfi, koma ki ta kaba. Usman bin Affan yana haka. Wasu kuma daga Kufa ma aka yi dakatar da su, ya gaya musu cewa duk matar da mijinta ya rasu, ko da ko ta biya aikin haji, to aikin haji wannan shekara da in dai ya dace da watanninta na takaba, to kar ta kuskura ta fita ta je aikin haji.